Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya, kashi na 28. Kusan lokaci ɗaya suka fito, shi sanya cikin wani tsadadden yadi mai laushi, ita kuma babu komai a fuskarta, kuma ta canza shigarta, da atamfa doguwar riga ishaf sai brown jallabiya ɗin da ta saka. A tare suka sakar ma junansu murmushi, har suna rige-rige wajen faɗawa kowa ɗan uwansa ya yi kyau. A wata lafiyayyar jeep suka fita blue black, sai mota ɗaya tak da ta rufa musu baya. Shi ma kuma hakan bisa umarnin Arms ne don gudun samun saɓani, duk da kuwa baya fatan hakan. Isa Manu kuwa yana zaune a falon cikin wani gidansa da yake ganawa da 'yan siyasarsu, wanda yake rufa ma baya su taka duk matsayin da suke son kaiwa a kujerar mulkinsu. Duban CSP, Chief Superintendent of Police, ya yi, tare da faɗin, "Gaskiya na yi mamaki da ka gaza kowanne kataɓus a kan wannan case na Daddy's Boy. Kar ka manta da cewar wannan matsayin mu ne muka baka, amma a ce kana ƙasar nan, kana cikin garin nan, ɗana yana hannunku, amma a gaza yin komai akan haka? Kana ga Faruk dama ba mu san a wace duniyar shi yake ba ma, amma duk ka yi shiru, duk me hakan? Ko dai ka fara gajiya da aikin ne?" Isa Manu ya faɗi a tsawace, yana mai dukan tebul ɗin gabansu da ke shaƙe da tarin juice. "Kar ka damu boss, wallahi ina kan shiga da fice akan hakan nima, kuma ta ko'ina na baza yaranmu, kuskure kaɗan na iya tarwatsa komai akan duk wani shiri na AK, wanda kai tsaye tsananta binciken da na yi a kansa ya sa na gano wasu muhimman abubuwa game da shi, sai dai akwai girgiza zuciya labarinsa." Wani hucin zafi Honorable Isa Manu ya fesar. "Ka je maganar kai tsaye Kwalba," ya faɗa yana sauke numfashi. "Shi ɗin ba cikakken ɗan ƙasar Najeriya ba ne, wani muhimmin aiki ne ya jeho shi Najeriya daga ƙasar Kuwait." Dukansu a razane suka miƙe suna kallon Kwalba, kowannensu bakinsa na rawa, amma kuma ya gaza furta komai. Kuwait ɗin da yake amfani da shi ba wai ado ba ne, da ƙasar shi yake amfani. Shi ɗin SS ne kuma soldier. Ya zo kuma Najeriya ne ta hanyar yaudara da cin amanar ƙasa. Abu mafi girgizawar kuma shine, shi ɗin ɗan masarautar Emas ne, ɗa ga Sarki Hassan Alhassan Emas Kuwait, jika ga marigayi Ashan Zin bin Dawud. Ya zo ya mana basaja a cikin ƙasarmu ta hanyar shiga ƙungiyar Soldiers na Najeriya ba tare da an san ko shi waye ba. Duba da cewar ba ma dubi da nickname na mutum, manyanmu sun sha ado ne irin na suna, don ya ƙawata sunan yake amfani da Kuwait, amma komai ya zo mana da sauƙi. Don yanzu haka akwai tarin hotunan shi da nake da su da yawa, kuma shi ɗin twins ne kamar sa ɗaya da biyuninsa, wanda na samu tabbaci ne daga cikin masarautar nasu. Tsayawa ya yi tare da bin kowannensu da ido, don duka jikinsu a daskare yake. Da dukkan alamu jininsu ya tsaya da aiki ne. Zuciyarsu kuma ta tafi hutun rabin lokaci. Ci gaba ya yi da faɗin, "Sai dai cikin masarautar tasu ma kanta ba a gyare take ba, ba a tsaftace take ba, domin kuwa gurɓatattun cikinta sun yi masu tsarkinta yawa, kuma da shi ne aka ɗaura ma matashiyar 'yar jaridar nan Maryam Abdullahi Gwani aure, bisa wakilcin kakansa, Sarki Suraj Shurem, Sarkin Kano, wanda a zahirin gaskiya su ne suka tarwatsa aurenta da yaronka Salman, wanda aka yi aiki da rashin kaifin tunani irin na mata, aka yi amfani da yayar matarka wajen haɗa auren shi da yarinyar Tasuri, wanda dama ido rufe take neman duk wata hanya da za ta ga ta samu wajen ruguza auren, sai kuma gashi ta samu hanya mafi sauƙi, wannan shine dalilin. A yanzu haka komai nasu ya zo hannu nasa, lokaci kaɗan kawai nake jira, boom, komai ya fashe ya tarwatse, don idan har ban yi nasara a cikin wannan aikin ba, ni ɗin ba ni ba ne." Da wani kalan mugun mamaki, tsoro, ruɗu, rawan jiki duka suke kallon Kwalba da ke dariya irin na 'yan dabar nan. Hannunsa na rawa yake nuna Kwalba a CSP, Chief Superintendent of Police. "Kana nufin duk wannan aikin wannan shegen yaron ba asalin ɗan ƙasar nan ba ne? Baƙon haure shine zai shigo har cikin ƙasarmu ya sanya mu gudun tseren tsira? Yake gwara kawunanmu? Kai wallahi impossible. Never, never, never. Wannan ɗin ba mai yiwuwa ba ne har gaban abada. Idan da ba mai yiwuwar ba ne, da duk hakan ba ta faru da mu ba Manu. Tabbas wannan gaskiya ne." Kwalba ya faɗi yana zube tarin hotunan AK ɗin da ma na ahalinsa baki ɗaya, ciki kuwa har da Mira. AKA duk a ta sanadinsa komai da ya faru da mu ya faru, don haka yana da buƙatar tsaro na musamman.
Don kauce ma afkuwar wata sabuwar matsalar. Har rige-rigen ganin pics na AK suke, duka kusan a tare suka ɗago a razane. Wannan ai Empire Labib ne, yaron da na fi kowa yarda da shi a cikin duniyar nan. Cewar Audu Bashasha. Empire Labib ko kuma Chakes, yaron da ke mana aiki a duk wata sabgar shiga da ficenmu ta fasa ƙauri. Hai, ni fa gaba ɗaya kaina ya gama kullewa. Ta ya za a ce Bullet duka shine mai da mai naku? Ni ai ko jiya na zauna da shi, tare da wannan yarinyar. Zubairu Tambuwal ya faɗi yana zaro wayarsa yana nuna musu pics na Z tare da Riya. Wani kalan zaro ido Audu Bashasha ya yi. Riya again? Kenan wannan yarinyar AK ce? Ya faɗi yana juya musu wayar. Haba, nan da nan kowa ya shiga kallar kowa. Kenan kowannensu yana aikata wani mugun abin ba tare da ɗan uwansa ya sani ba. Kallon kallo ake mai cike da tuhuma da kuma ƙarin bayani. Jikin kowanne na ketowa da zufa. Ganin kowa dai na da nashi tabon, ya sa kowanne danne ƙawazucinsa akan ɗan uwansa. Cikin ƙanƙanin lokaci suka baza hotunan Z as AK. Kan duk inda aka gansu a yi ram da su, idan kuma sun ƙi kamuwa a basu wuta. Fitowar su kenan daga cafe cikin nishaɗi bayan sun gama shan ice cream da sauran kayan makulashensu. Suka biya ta cafe ɗin don cirar wasu takardu da AK ya turo musu. Suka ji an buɗe musu wuta. A bazata abin ya zo musu, dan san ba su yi tsammanin hakan ba. Riya, go to the car! Ya faɗi da ƙarfi, a kuma daidai lokacin Ams ya cillo ma Z ɗin gun tare da faɗin, Z, amshina! Wani irin juyi ya cikin salo gwanin birgewa, ya yi katantanwa a sama, tare da cafkar bindigar yana dira ƙasa, tare da soma maida musu da martani. Kuma duk wanda ya seta sai ya harba cikin wani irin birgewa da salo na daban, don salo ne mai tafiya da duk wani mai kallonsa. Ta bayansa wani ya tare da saita harbi a damtsen hannunsa, kafin ya kai ga harbawar ya ji an harbi kafafunsa, a take ya zube ƙasa kan gwiwoyinsa. Wani irin tashi sama zai ya yi tare da bi ta kan motocin, yana sakar ma wanda ke ƙoƙarin harbin Riya, bayan ita ta harbi wanda ya zo da niyyar harbin Z ɗin. Cilak ya ɗauke ta yana dirar da ita ta ɗayan gefen, nan ita ma ta fara ba da wuta, duk kuwa da yadda yake faɗin ta koma amma ta ƙiya. Fafatawa sosai aka yi tsakanin su Z da waɗannan yaran, ganin dai tabbas ba riba a yaƙin ne ya sa su guduwa. Tsalle ɗaya ya faɗa saman motar yana crossing ƙafafunsa, tare da duba takardun da AK ya turo masa. Bayanai ne akan cewar lallai ya yi taka tsantsan don wani daga cikin ƙasarsa ya buɗe masa aiki. Yanzu shi ɗin bayyananne ne ga mayunwatan zakunan ƙasar Najeriya. Wata kafurar dariya zai ya saki lokacin da ya gama ganin komai. Wasa a bayyane ai ya fi daɗi, dude, ta haka ka fi saurin fahimtar maƙiyinka. Sai ka ce ba taken salonka kenan ba aki? I love the games. Ya faɗi duk kuwa da cewar harshen Larabci ya yi, hakan bai hana Ams fahimtar abin da ya faɗi ɗin ba. Shi ma dariyar ya yi, don shi ma ruwan tafe ne mai haɗe da sida, ya fi son komai za a yi a yi shi a buɗe. Amma kuma ya san dalilin AK ɗin na rashin bayyana kai da bai yi ba, don ba don tsoro ba ne, sai don tsaro. A yanzu kuma ya tabbata wasan ya zo ƙarshe, tunda komai ya gama buɗewa, yanzu ainihin wasan zai fara. Kamar an cillo shi daga sama haka Reza ya faɗo cikin falon Isa Manu jikinsa na rawa. Tsaye ya miƙe shi ma yana duban Rezan, tare da faɗin, fatan aikin da na baka haɗi da binciken nan ne suka kammala, right? Ka saka rayuwata a haɗari, shi ne kake tambaya ta kammaluwar aikinka? Sai kuma ya wani karkatar da bakinsa, kana ya ci gaba da cewa, to Allah bai ida nufinka ba na kashe ni. Ka biya min kuɗin jirgi don kawai na je ga mutuwata ne ashe. To ka sani, kamfanin E-Group ba na kowa ba ne sai Amos World Enterprises Company. Cikakken kamfanin Eagle ne, AK Eagle. Ka san kuwa ma'anar Eagle? Wata tsuntsuwa ce wacce idonta yake zagaye da komai da ke wakana na cikin duniyar. Shi kuma to har ma ya fi asalin mai sunan aljananci, domin kuwa shi ɗin ya kasance da ido ɗaya yake bacci, ɗayan kuma yana gadin duniya, domin kare ta daga baragurbi irin ku. Asalin cikakken labarin shi aka zaunar da ni aka bani, shi ma ya ce ɗaya ne daga cikin ahalinsa. Sunan shi ma Asad Amos kuma shi ne ƙashin bayansa. Shi ke gudanar masa da duk wani harka na business nashi. A taƙaice wannan AK ɗin ko bai haɗa da matsayinsa na SS Soldier, DSS, Pilot ba, yana da ƙarfin ikon da zai iya ɓatar da duk wani mahaluki da ya so a cikin wannan duniyar, ba tare da ko an sake jin labarinsa ba. Duka duniyar ya kewaye ta ya kanainaye ta da dukiyarsa da kuma zuciyarsa. Shi ɗin mai ƙarfin iko ne a kowace ƙasa kuwa. Shi ɗin mutum ne mai zuciyar lu'u-lu'u, amma in aka taɓa shi ya fi bam cika aiki. Na barka lafiya, kada ka sake nema na akan AK. Mutum da ya gagari duniyar ma baki ɗaya, bare ku?
To idan da za a buɗe maka manyan ƙasashen duniya da aikinsa ya bi ta kansu, da sai ka yi rawar banjo ba tare da kiɗi ba. Don haka I don't care manners, don AK idon duniya ne, mai bacci da ido ɗaya, haƙarƙari ɗaya, don ba mu adalci gaskiya, don kawar da ɓata garin cikin al'umma mai ɗebe matasa irinmu, wanda halin babu yasa kuke amfani da mu wajen sanya mu yi muku aikin kisan rai. Maimakon ku taimake mu, amma ku ne kan gaba wajen lalacewar ƙasar Najeriya. Kun je kun ɓoye 'ya'yanku a gidajenku, ko ma ku haurar da su ƙasashen waje. Mu ne ma manyan jahilan jakunan da muke biye ku akan wasu 'yan kuɗaɗe ƙalilan, kuna mai da mu 'yan dabar ƙarfi da yaji. Allah ba zai taɓa barin ku haka ba, AK kuma shi ne maganin irin ku. Har wani mayan hayaƙi ne ke fita ta kunnuwan Isa Manu lokacin da Reza ke kwararo masa jawaban nan. Bai gama dawowa daidai ba, ya ji shigowar kira ta cikin landline ɗin falon. Boss, aiki ya ci ruwa ya taka laka, bi ma'ana aiki ya kwaɓe mana. Wannan mutumin kuwa anya ba aljani ba ne? Ɗan kunama, me yake faruwa? Sanar da ni, ka sanar da ni yanzu. Eagle, sunan da ka bamu a wancan lokacin, yau mun yi ido huɗu da na zahirin, ba wai sunan ba. Don haka sai wata rana, ni da ka ƙara ji na har gaban abada. Ƙit, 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 haka ya ji ƙarar datse kiran. Duk yadda ya so da trying numbar kunama, abin ya ci tura. Wata iriyar zufa yake sharcewa a jere a jere. Kiran mutanensu ya dinga shigo masa, amma yana gani duk ya yi ignoring nasu. Don a yanzu likita kawai yake da buƙatar gani, ba kowa ba, don kuwa yana ji a jikinsa jininsa ya hau fiye da cikin masaki. Da baya-baya ya shiga ja har ya dangana da rug ɗin falon. Zaune ya kai zuciyarsa na neman yin bindiga ta faso ƙirjinsa ta fito. Kuwait. Zaune yake akan wata luxury coolest rug mai ɗauke da design na sea, kafafunsa zube cikin swimming pool ɗin. Hannuwansa kuma ya naɗe su akan kujerar, ya ɗora kansa akan hannayensa. Daga gefensa kuma extreme milkshake ne da strawberry syrup, sai pink edible glitter. A hankali yake sipping Banalu ice cream ɗin, idanunsa a lumshe. Sanyi da kuma garɗin ice cream ɗin na ratsa bakinsa da kan harshensa. A hankali take zagaye garden ɗin, wanda yau kwananta 3 kenan da fara zuwa. Wanda ta can bayan windows ɗin room ɗin nasu, ta hangi garden ɗin mai ɗauke da ni'imomi kala daban-daban. Komai da ya danganci 'ya'yan itatuwa na Larabawa, babu abin da babu a cikin garden ɗin. Sanye take cikin riga da wando na palazzo bizon, right, sai band cap ɗin da ke kanta, peach color. Kanta a sama, don babban burinta ta kai ga fasa dabir ɗin da take hange tun daga nesa. Samsam bata kula da ruwan da ke wurin ba, bare a je ga wanda yake zaune a wurin. Ƙamshin wurin gabaki ɗaya na sanja masa da wani unique ƙamshi na daban. A hankali yake ware lumsassun idanunsa da barci ya fara rinjayar su kaɗan ba da yawa ba. Zuciyarta ɗaya take sake tunkarar wurin. Bai fi taku ɗaya ba ya rage tsakaninta da faɗawa cikin swimming ɗin. Bai tashi a inda yake ba, haka kuma bai san ta yadda zai cece ta daga faɗawa cikin ruwan ba. Shi ba mutum ba ne mugu, bare ya kalli wani rai mai numfashi na shirin cutuwa ya ƙyale. Zai iya yiwuwa yarinyar bata iya ruwa ba fa. Zuciyarsa ta raya masa gashi ta cire kafar kenan. Da ya mata tsawa kuma babu makawa faɗawa cikin ruwan za ta yi. Haka kuma kafin ya je gare ta nan ma ta faɗa cikin ruwan. Shi kansa ba zai ce gasan da bakinsa ya buɗe har ya furta sunan Mira ba. Wanda hakan ya yi daidai da faɗawanta ruwan tinjim. Cikin abin da bai wuce kiftawar ido ba, shi ma sai gashi ya faɗa cikin ruwan, yana danna iyo a cikin ruwan, domin sai yanzu ya tuno da orcas fish ɗin da ke cikin ruwan, wanda kai tsaye za su iya cutar da ita. Cikin wani irin mugun salo ya sake yin ƙasa lu. A can ƙasar ruwan lokacin da ya hange ta, ya yi daidai da sanda wani ƙaton orcas ya yo kanta. Wani kalan zillo ya yi tare da bugar kan kifin da ƙafarsa, ai kuwa kifin ya yo kansa gadan-gadan. Cikin rashin tsoro da sabawa da wasan da ya yi da su, dama can tun usul ya jefa mai ƙafarsa. Kifin kamar wani mutum ya buɗe manyan idonsa like na mage akan AK. Ƙafar ya sake shura masa yana yin ƙasa. Daidai ta ƙarasa ƙarshen ruwan, jikinta na sakewa baki ɗaya. Rungumo ta yi a jikinsa ya fara tafiya da ita a cikin ruwan, yana jin jikinta babu alamun numfashi. Akan wata Chicago Cartesian chair ya shimfiɗe ta, tare da zuba mata idanunsa da ruwa suka shiga ciki. Ya ma gaza tunanin wanne taimako ya kamata ya fara bata. Kawar da kansa ya yi tare da ɗora hannunsa saman ƙirjinta saitin wuyarta, ya fara dannawa. Ɓul, sai ga ruwa ta hanci da bakinta yana bulbulowa. Ci gaba ya da danna ƙirjin nata idonsa ba a kanta ba. Gashin kanta a tarwatse, band ta yi nata wurin tare da ribbons, ya baje har saman ƙirjin nata. Farafat, haka fatar ta yayi. A take sai da ruwan ya gama fita tsaf, amma kuma bata kawo numfashi ba, alamar sumewa ta yi kenan, ta tsorata. Yi yayi kamar ya ƙyale ta, amma kuma wata zuciyar na faɗa masa Ko ba komai ai tana da haƙƙi a kansa. Idanunsa ya ja ya lumshe tare da ɗora bakinsa saman lips nata, ya fara hura mata numfashinsa mai ɗumi. Wani goron numfashi ta yi tare da soma tari, sauran ruwan na ƙarasa fitowa. A zabure ta ware dukan girman idanunta, jikinta na karkarwar tunowa da kifin da ya yo kanta. Buɗe baki ta yi da niyyar ƙwalla kirar sunan annenta, amma sai ta ji wani al'amari na daban. Ƙarasa sauke ganinta a kansa ta yi, lips nashi cikin nata, idanunsa a lumshe, eyelashes nashi na ɗigar da ruwa da gashin kansa shi ma. Ash ɗin rigan da ke jikinsa armless na ɗigar ruwan ita ma. Jin alamun ana kallon shi da motsin farkawar da ta yi ne ya ba shi damar buɗe idanunsa da har yanzu ruwan da suka shigar masa na ciki. Kafe cikin nata idanun ya yi da nasa cat eyes ɗin masu matuƙar girma da yalwar gashin da har yanzu ke ɗigar ruwa. Ƙif, ƙif, kawai ta shiga yi da idanunta, gefe guda kuma sai faman kokawa take da numfashinta da ke seizing. A matuƙar wahalce ta samu ta ƙwace lips nata daga nasa bakin, tana sakin doguwar ajiyar zuciya tare da buɗe bakinta da niyyar masa tsiwa da karta masa rashin mutunci akan kada ya sake shiga harkanta. Cak maganar da take niyyar yi ɗin ya makale mata a lokacin da ya jefa idanunsa cikin nata. Muƙut ta haɗiye maganar nata, don duk yadda ta ƙudiri niyyar masa tsiwa da karta masa rashin mutunci, kasawa ta yi, don shi mutum ne mai masifar ƙwarjini da cika wuri. Allah ya azurta shi da wani irin baiwar da duk tsagerancinka baka isa yi mai ba a lokacin da ya sa idanunsa a cikin naka, ko da a ce ka fisa a shekaru kuwa. Wani irin ƙwarjini gare shi na ban mamaki, don tun muna Najeriya sai na ƙudiri niyyar na mai rashin mutunci, amma sam bana iyawa, sai a bayan idonsa ko ya ɗauke ganinsa a kallona. Ƙoƙarin janye idona nake a kansa, amma ya hana hakan ta hanyar sarƙe nawa idon a cikin nashi. Wani kalan smile ya saki tare da janye jikinsa daga gare ni, yanda ya murmushin ne ya sa har ban san yadda aka yi na kafe sa da mayataccen kallo ba. Idanunsa ya ɗan waro min waje da ɗage su alamar kallon fa. Cikin sauri na kauda fuskata gaba ɗaya, ina murguɗa masa baki tare da faɗin, "Me abin kallon ma a wurin crime irin ka?" Ƙasa ƙasa yadda na san ba zai ji ba, amma ɗan baiwar Allah nan tamkar mai kunnen maciji, ashe sai da ya ji ni. Sai jin saukar deep voice nashi na yi, daf da fuska na yana faɗin, "Kuma a haka dai kika gani har kika mato, kika ce in ba ɗan ƙasar Kuwait ba sai baƙin rijiya." Wani kalan zaro idanuwa gaba na yi tare da furta, "Wallahi ƙarya kake min Jantoma na yi mai da kai. Abin da ake yi mana." Saurin kallon shi ne gabana na mugun bugawa tare da faɗin, "Me ake yi ɗin?" Na faɗi cikin rarrabewar murya. Sai da ya kwashi wasu second, kamar kuma daga sama na ji saukar muryarsa yana faɗin, "Ni ma ban sani ba. Ɗan ikka." Na raya a raina. Kallon yadda fitar numfashina da kuma saukarsa ya yi. Sai ji na baki ɗaya ya dawo jikina tare da faɗin, "Waye ɗan ikkan?" Inna lillahi, ni yaushe ma kaga na yi magana? Na faɗi cikin marairaice murya kamar wata ta gari. Nan ne ya faɗi, kuma na tabbata baya ƙarya. Ya faɗi yana mai ɗora hannunsa akan daidai saitin maƙogwarona. "Wallahi ni ba na son sharri, kuma sai na haɗa ka da um." Fuska na ya ɗan lakace tare da furta, "Really? Kuma me zaki ce mata? Ce mata zaki yi mijinki ne yayi?" Ai ban ma san sanda na rufe masa baki da hannuna ba, yana wani zazzaro ido, irin an kama ɓarawon nan yayi masarki sata. Kamar kuma an zabure ni, na tattaro dukan ƙarfina da ya min saura, na ture shi gefe ina kwasa a guje, ba tare da na bi ko ta kan sauran kayayyakina ba. Da wani kallon kallo ya bi bayanta yana mai sauƙi ajiyar zuciya. Ɗagowar da zai yi ga gittawar mutum, alamar kar a ankare da koma waye kenan. Zuciyarsa ya ji tana tafasa, namomin jikinsa na ɗaukar tsuma, kenan duk yadda yake taka tsantsan da rayuwar da kuma sirrinsa, sai an kai ga wani ya gani kenan. Lallai ana son kai shi bango ne kawai, domin suna dab da ƙarasa ɓalle ramin kura ne da kansu, wanda daga ƙarshe kuma farautar da zai yi ba mai kyau ba ce. Jikinsa na ɗigar ruwa ya bar wurin, yana bi ta ƙofar da ya shigo keɓantacciya. Kai tsaye jerin floor da ke zagaye a downstairs ya faɗa cikin ɗaya. Bai ɗau wani lokaci mai tsayi ba ya fito babu riga a jikinsa, sai wani farin trouser da ke jikinsa guntu. Upstairs nashi ya koma first floor, inda nan ne bedroom nashi yake. Kai tsaye bathroom ya wuce yana mai sakar ma kansa shower. Jikinsa sanye da bathrobe ya fito, sai mini towel ɗin da yake amfani da shi wurin tsane gashin kansa. Cikin zafi-zafin da zuciyarsa ke masa, ya shirya kansa cikin wasu half Armanian kaftan. Second floor ya nufa. Sumar nan ta baje ta rufe duka kusan fuskar shi. Cikin master bedroom nashi ya faɗa, inda nan ne ɗakin na'urorinsa, a nan yake gudanar da duk wasu ayyukansa. Kai da ganin ɗakin ka iya rantsewa don ajiyar na'urori kawai aka yi shi.
Don ita kanta ƙofar babu wani mahalukin da ya isa shigarta idan har ba mai ita ba, duk kuwa da yadda ka kai da iya bin ƙwaƙwaf ɗinka. Ɗakin ƙaton gaske ne na ban mamaki. Yana shiga ƙofar ta rubuta "Welcome to A Malik Ilino" da silver and golden metals masu sheƙi wanda ke ɗauke da salon burgewa. A kan wata cushion sofa ya zauna, nan ya shiga jona na'urorin yana kunna kowacce na duka sassan garden ɗin. Don so yake ga tun yaushe aka fara masa irin haka. Abin mamakin kuma. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.